Burin mu a wannan channel ɗin mu ga mun kawo mutum sabon abu. Wataƙila ba kowane abu ne a cikin wayoyinmu ba wanda yake da amfani sosai. Wataƙila akwai wani wanda ya fi shi amfani, amma za ga wasu ba su san sa ba. Shi yasa wannan channel ɗin ta muke ƙoƙari a wannan ɓangaren, duk wani abu da yake waya mu ɗauko shi mu duba shi, sai mu duba da wani irinsa. Daga nan sai mu duba shin wannan na asalin wayan ne ya fi, ko kuma akwai wani a can a gefe wanda babu shi a wayar shi ya fi. Da haka wannan shine aikin mu a wannan channel ɗin yawanci. Da haka yau ma na kawo muku wani abu wanda zai matuƙar burge ku, ko kuma na ce wanda zai yi muku amfani a wayar ku, zai rage muku shan caji, zai taimaka muku wurin yin amfani da wayar ku. Da haka ba tare da na matsa ba, mu shiga cikin bidiyon. Mafi kyawun aiki shine wanda aka fara shi da ambatan Allah. Da haka bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram, kamar kullum yadda nake faɗa, idan wani yana so ya bibiye na can. Okay, kamar yadda na faɗa muku a farkon wannan bidiyon, bidiyo ne wanda za mu duba tsakanin wani abu da yake waya da kuma wani wanda yake a waje. Wannan wanda yake a wajen na gwada shi ne a ra'ayina yafi, da haka kai ma ka tsaya ga wanne ne yafi, watakila wanda na ce ya fan shi ne. Amma kafin na tsunduma cikin bayani akan wannan abin da na kawo muku, muna sanar da ku cewa kamar yadda kuka sani yanzu Ramadan yana gabatowa. A Ramadan kowa yana ƙoƙari ya ga aikin alkhairi, kowa yana ganin yayi abubuwa makamancin wannan. Da haka muka shirya wata 'yar gasa wadda har yanzu misali ban mu gama shirya ya take so ba, ko kuma ba gasa ba ce, ko dai abu da za mu dan sa saboda muna yi wa 'yan channel ɗin nan suna dan jin daɗi haka da irin wannan da tunda ana tare kamata a ce muna yi kuna yi kamar wannan dai muke so dai duk kullum haka muna sa wata dan wani abu wanda ba zai karya kara ya taka ba. Da ku shirya tun daga ɗaya daga Ramadan har sallah za mu ci gaba da kyautar nan, ko da haka kowa sai ya shirya, watakila kai ne zaka ci, zaka iya ci yau, zaka iya ci gobe, zaka iya ci gata. A inda za mu yi wannan gasar shine za ku zan ajiye muku link din inda za ku yi, sai mutum ya je ya duba. In ka duba kai ka zaɓa ina za mu yi gasar, akan me za mu yi gasar, ko kuma na ce akan me za mu na yin ringa yin kyautar. Da haka zaɓi ya rage gare ka. Yanzu da haka je ka fara duba domin ka fara shirya wa wannan gasar, watakila za ka iya ci kullum. Bidiyon mu na yau zan yi bayani ne akan abin da ake kira da portrait na waya. Shine wannan wanda yake rotating din waya, misali yana juya ma waya duk lokacin da ka so, misali kana so ka juya wayarka za ka na juya shi. To don haka na kawo mana wani application wanda ya fi wannan sauƙi, domin akwai lokacin da kana amfani da wayarka kawai za ka ta juya. Bayan ka juya kana so ka dawo da ita, dole sai ka ji ka kashe wannan abin rotating din sannan za ka dawo da shi. Amma da haka za ka yi amfani da wannan application din a sauƙaƙe, ba zai sha ma caji ba, tunda shi portrait na asalin waya za ga yana cin caji, yana kan background na wayarka. Amma in kai amfani da wannan application din, duk lokacin da ka so juya wayarka kawai zaka dan taba shi a jikin screen ɗinka yake, sai zaka juya wayar, shi da kansa zai fito. Yana fitowa kai zaka tanna shi, kalar zaka ci gaba da aiki. Da haka kawai yanzu ba lallai na tabbatar da zaka iya fahimtar abin da nake nufi ba. Yanzu mu je na nuna maka cikakken bayani. Okay, yan uwa, kamar yadda kuke kallo wannan waya ta ce kamar yadda kuke kallo. Yanzu ina amfani da ita a haka, watakila akwai lokacin da zan je na yi wani abu haka, ina so wayar ta ta dawo haka, amma za ku ga ba zan samu damar yin hakan ba, dole sai na samu portrait. Ko kuma ba YouTube ba, misali yanzu a ce na zaɓi WhatsApp kamar haka. Yanzu ina shigowa WhatsApp, ina so misali na juya shi, watakila keyboard ɗina baya yi. Misali yanzu haka in na zo na haka, watakila keyboard ɗin nawa baya yi, da haka yanzu ba zai min abin da nake so ba. Amma yanzu misali in na ce zan juya wayar ta kamar yadda kuke kallo haka, ba za ta juyu ba, saboda yanzu shi wannan ɗin ba a juya shi kamar yadda kuke kallo. Amma shi misali yanzu in ka zo ka sa wannan kamar yadda kuke kallon sa, wannan portrait ɗin ka kunna shi, yanzu kun ga shikenan ta juyu, wayar taka ta juyu. Don haka yanzu zaka ci gaba da amfani da wayarka a kowane lokaci, zaka juya ta a lokacin da kake so, za ka kwantar da ita a lokacin da kake so. Menene matsala akan wannan abun? Shi wannan juya wadda nake ta bayani akan ta shine, na ɗaya za ku ga an rubuta mai portrait, na ɗaya za ku ga misali yana cin caji a waya, yana zuwa a background. Don haka yau na kawo mana wani application mai matuƙar amfani wanda za ku gan shi a nan, gashi a nan. Zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin comment, sai ku je ku ɗauko shi domin yana da matuƙar amfani. Yanzu da ka tashi son juya wayarka, ba dole sai ka zo ka kunna wannan abun ba. Za ku ga yanzu yadda yake. Misali yanzu yana haka, ina zuwa juyawa, kun ga wani abu ya fito a nan ƙasa, kun gan shi? Ina dannawa yanzu kun ga ta juyu. Ina yin haka za ku ga ya ƙara fitowa.
Kai tsaye zan danna shi, kun ga shikenan ta juyu. Saboda misali yanzu a waya in kana kan wannan abun, akwai lokacin da misali kana ɗaki kana kallon misali YouTube ko kuma kana kallon abubuwa Facebook, da ka juya waya ta haka, misali in kana kwance da ka ɗan juya haka za ka ta juyi ita ma. Amma misali in za ka yi amfani da wannan application ɗin yanzu da ka tashi juya, ko da game kake ko wani abu misali kana haka, saboda za ga wata game ɗin misali a kwance ba ta yi. Amma in kana amfani da wannan application ɗin kai tsaye misali kamar yadda kuke kallo yana haka, yanzu misali ina cewa zan juya kamar yadda kuke kallo, yanzu kawai ya kawo mun zai juya mun wayatawa haka. Kuma wannan kowane abu ne, misali ko da kana cikin YouTube ne, ko da kana cikin misali Facebook ne kamar yadda kuke kallo, ko da kana cikin kai kowane application kake ciki, za ka yi amfani da wannan abin ya ringa juya ma waya a sauƙaƙe ba tare da ka samu matsala ba. Kuma application ɗin duka bai fi MB 5 ba, don haka a sauƙaƙe za ka ɗauko sa. Bayan ka gama downloading ɗin shi kawai zai buɗe ma misali kamar haka, ka ga yadda yanayin sa yake ciki. Za ka iya zuwa nan ka misali ka canza kalar abin da kake so. Za shi kawai ɗan ga abubuwa nan, za ku ga application ne basit ko kuma na ce mai sauƙi, ba ruwan shi da wasu abubuwa makamancin wannan, amma zai ma amfani mai kyau ta yadda yanzu kawai za ka ci gaba da wayarka ka juya ta duk lokacin da kake so, a ko ina ne, a ko da YouTube ne, a ko da Facebook ne, Telegram, kai ko da asalin wayar ne. Kun gani kai yanzu haka ta juya, ina ƙara dannawa haka zai zo mun na juya waya ta a sauƙaƙe ba tare da na samu matsalar komai ba. Waɗanda suke da irin matsalar juya waya su kansu za su tabbatar da abin da nake misali, musamman ma wanda wayar ta fashe yana so yana dan juya ta can yana juya ta can. Da haka na tabbatar da wannan application din zai amfane mu. Ok yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai dasa. Idan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku danna wannan channel din tamu alamar subscribe, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi iri-iri na jin daɗi, gasar ma ko kuma na ce kyautar da mu ringa yi, mu ƙara mata fawa, mu ƙara abubuwa makamancin wannan. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum.